Sun zama tushen arziki. Na kiran ku dabarun zamani.
Kiwon shanu shi nake ake yin shalan sanar zamani.
Kiwon rago tinkiya su nake.
Alfaharin manoma kuke saurara kan mita 91.1 a zangon FM ga kanun labaran. Najeriya da Saudiya sun amince da lalubo hanyoyin inganta tattalin arzikin Najeriya ta hanyar makamashi, noma da ababen more rayuwa. Mataimakin shugaban ƙasa ya bayyana zuba jari a matsayin abin da zai magance matsalar sauyin yanayi da tattalin arzikin ƙasar nan. Ministan Noma da Samar da Abinci ya jaddada aniyarsa ta tunkarar ƙalubalen da yara ke fuskanta a fannin aikin gona. Mai sauraro, Assalamu alaikum, labaran safe za ku saurara daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Yau muna Asabar 16 ga watan Oktoba 18 16 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 14 ga watan Jumada Ula 1446 bayan hijirar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Ruqayyah Sani Abdullahi, kuma ni zan karanto labaran na wannan lokaci. Kamfanin zuba jari da kadarori na gwamnatin jihar Benue ya bayyana damuwarsa kan tsadar kayan abinci a jihar, duk da rawar da suke takawa wajen samar da abinci a ƙasar nan. Shugaban kamfanin Dr. Raymond Asemaka shi ne ya jaddada hakan lokacin wani taro da manyan masu ruwa da tsaki a harkar noma da suka hada da ƙungiyar 'yan kasuwar Benue da ƙungiyoyin kare haƙƙin manoma da 'yan kasuwa na jihar suke kokawa kan lamarin. Ya danganta wannan matsala da masu shigowa daga wajen don sayen kayan abinci a jihar, wanda a cewarsa hakan ke lalata farashin kayan amfanin gona na cikin gida. Ya ce kamfanin na BIPC na da niyyar mayar da jihar Benue cibiyar hatsi don sauƙaƙe tattarawa da sayar da kayan amfanin gona ga masu saye na waje. Dr. Asekahama ya jaddada cewa waɗannan tsare-tsare za su kare manoma da samar da ƙimar kuɗaɗen da suke samu da kuma rage haɗuran da ke tattare da rashin biyan diyya. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Benue Mr. Lomuwa Michael ya yaba da shirin, yayin da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin manoma da 'yan kasuwar jihar Manasseh Tesho ya yi bayani kan muhimman batutuwan da suka shafi harkokin kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta samu lamunin da ya kai dala miliyan 134 daga Bankin Raya Manoma na Afirka domin taimakawa manoman wajen bunƙasa iri da kuma hatsi a ƙasar nan. Ministan Noma da Samar da Abinci Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙaddamar da shirin manoma noman rani na ƙasa na shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a jihar Cross River. Ministan ya bayyana cewa idan aka dawo da aikin noman rani na ƙasa domin bunƙasa noman a duk shekara, rancen zai kasance mai amfani da kuma tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. Ya ce shirin yana ƙarƙashin shirin tallafawa harkokin noma na ƙasa, inda ya ce gwamnati na son yin amfani da ɓangaren noma wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ta hanyar bunƙasa noman abinci mai gina jiki kamar alkama, shinkafa, masara, dawa, waken soya da rogo a lokacin noman rani da kuma damina.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada buƙatar zuba jari da inganta samar da makamashi a matsayin hanyar da za ta magance matsalar sauyin yanayi da bunƙasuwar tattalin arzikin al'umma. Shettima ya kuma bayyana cewa Najeriya na yin garambawul ga tsarin tafiyar da harkokinta domin jawo hankalin masu zuba jari kai tsaye daga ƙetare bisa ga yarjejeniyar ciniki cikin 'yanci na nahiyar Afirka. Ya bayyana hakan ne yayin taron ƙungiyar kasuwanci da masana'antu na Franco-Nigeria na wannan shekara wanda aka gudanar a jihar Lagos. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce an bayyana dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Faransa a matsayin haɗin gwiwa da fahimtar juna, da kuma mai da hankali kan tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Labaran safe dai kuke saurara daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma. Za ku iya bibiyar mu ta manhajar Zeno Media ko ta Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta a Facebook, YouTube, Instagram har ma da Telegram duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace. To madalla, kashi na farko kuka saurara na labarai, yanzu ma kashi na biyu zai ɗora da labaran ƙetare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Yarima mai jiran gado na Saudiyya, Mohammed bin Salman, sun amince da lalubo hanyoyin inganta tattalin arzikin ƙasa Najeriya ta hanyar amfani da makamashi, noma da ababen more rayuwa. Wannan dai na daga cikin muhimman abubuwan da aka tattauna yayin taron haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Larabawa a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya, inda shugabannin biyu suka gana a wannan mako. A cewar mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, Yarima Muhammad ya yi alkawarin bayar da goyon baya da sauye-sauyen tattalin arzikin Najeriya da ke gudana, inda ya kwatanta su da ƙoƙarin da yake yi na daidaitawa da ƙarfafawa ƙasar Saudiyya tun lokacin da ya zama Firaminista. Yarima Salman ya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tabbacin goyon bayansa tare da kuma yin alkawarin zage damtse wajen cimma muradan haɗin gwiwa a ɓangaren da aka tattauna. Shugabannin biyu sun kuma yi tunanin kafa wata hukumar kasuwanci tsakanin Najeriya da Saudiyya domin ƙulla alaƙar man fetur. Ma'aikatar Noma da Samar da Abinci ta ƙasa ta jaddada aniyarta ta kawo ƙarshen ƙalubalen da yara ke fuskanta a aikin noma. Minista a fannin, wato Sanata Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya ce za su tunkari wannan matsala tare da mutunta al'adu da kiyaye ƙa'idojin kula da yara da kuma ayyukan ƙwadago na duniya. Ya bayyana cewa wannan yunƙurin ya yi daidai da ƙudurin sabunta fata na Shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda ke ba da fifiko ga aikin noma da kuma samar da abinci. Ya kuma bayyana cewa ma'aikatar na da burin gina sashen noma mai nagarta da ayyukan yi masu inganci, kana da kuma tallafawa rayuwar iyaye don hana ayyukan yara. Ya ƙara da cewa gwamnati na duba shirye-shiryen ilimi da gyare-gyaren da za a iya yi a cikin tsarin jadawalin ilimi don tabbatar da yin adalci ga yara a harkar ta noma. Da haka ne kuma labaran Himma na wannan safiya ya kammala, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Najeriya da Saudiyya sun amince da lalubo hanyoyin inganta tattalin arzikin Najeriya ta hanyar makamashi, noma da ababen more rayuwa. Mataimakin shugaban ƙasa ya bayyana zuba jari a matsayin abin da zai magance matsalar sauyin yanayi da tattalin arzikin ƙasa.
Ministan Noma da Samar da Abinci ya jaddada aniyarsa ta tunkarar ƙalubalen da yara ke fuskanta a fannin noma. Za ku iya bibiyar mu ta manhajar Zeno Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, YouTube, Instagram har ma da Telegram, duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A madadin Zainab Adam Yusuf da ta tattala labaran, Ashir Umar shine editan da ya tace su. Sunana Rukayya Sani Abdullahi da na karanto labaran na wannan safiya nake muku barka da safiya.